أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Masu fama da matsalar rashin bacci, ko ya zamanto ana yin baccin, baccin na gutsutsirewa, ko ya zamanto an kwanta a samu some hours ko awanni, lokaci mai tsawo kafin baccin ya kwashi mutum, ko kuma ya zamanto mutum idan ya farka baya iya komawa baccin. Da yawa daga cikin mutane suna fama da irin wa'innan matsaloli. To farko, idan aka ce matsalar rashin bacci, a ɓangaren abin da ya shafi kula da abin da yake halin da mutum yake ciki, so za a kamanta shi da kamar ciwon kai ne. Da ka ga matsalar rashin bacci, baka zuwa ka ɗau maganin bacci kai tsaye ka ba mutum, kakan kalli me ya kawo matsalar tukunna farko. Hakanan ciwon kai, da ka ji mutum da ciwon kai, baka ɗaukan maganin ciwon kai haka kawai ka bashi, sai ka saurari me ya kawo wannan matsalar ciwon kan. Idan har kana kallon rashin bacci a matsayin lalura ce ita mai zaman kanta ne, to akwai wani abun da ya janyo ta, ba za kuma a iya magance wannan matsalar baccin ba idan ba a magance wannan ba, saboda kowane irin ciwo yana da sababi. To akwai sabubba da dama wa'inda za mu iya alaƙanta su da issue ko ɓangare-ɓangare na abin da ya shafi matsalar rashin bacci. Na farko, akwai emotional factor, ɗabi'a ta mutum. Farin jini, farin ciki. Farin ciki yana hana bacci, wanda wannan ya shafi zuciya ne. Sannan baƙin ciki yana hana bacci, wanda wannan ya shafi huhun mutum ne. Hakanan baƙin ciki da damuwa, akwai baƙin ciki daban, akwai kuma baƙin ciki da damuwa, shi kuma yana hana bacci, wanda wannan ya shafi hantan mutum ne. Sannan akwai tsoro da firgici. Tsoro da firgici ya shafi ƙodan mutum ne, wanda wannan yana hana bacci, shi ma yana kawo sababi na rashin bacci. Sannan tunani mai zurfi, mutum ya zurfafa tunani, ya saƙa wancan, ya kwance wannan, ya ƙulla wannan, ya ɗaura wancan, shi kanshi yana sabbaba cuta wadda take ta saifa. Yaya abubuwan suke? Abu na farko, mutum ya yi ƙoƙari duk yadda za a yi, kowace irin damuwa yake da ita, kowane irin hali yake ciki, ya yadda da cewa wannan iko ne wanda yake na Ubangiji. Sannan idan har kana so ka samu mafita akan wayannan abubuwan da na riga na lissafa ma, in farin ciki ne ya ma yawa, yi ƙoƙari ka samu wani ka sanar da shi, za ka samu kashi 50 cikin 100 na sauƙin abun. Haka nan in baƙin ciki ne, haka in damuwa ce, haka idan firgici ne ka samu, akwai duk yanayin yadda za ka yi kai controlling ɗin wannan, ka daidaita wannan firgicin yadda ba zai zo ya taɓa lafiyarka ba. Na farko, zazzaɓi idan ya yi yawa yakan ƙona ruwan jikin mutum. Zafin jiki ya yi yawa yakan ƙona ruwan jikin mutum. Zuciyan mutum za ta yi zafi. Idan zuciya ta yi zafi, ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka. So idan ƙwaƙwalwa ta ɗauka, babu yadda za a yi mutum ya samu kyakkyawan bacci. Abin da ake yi, akan yawaita shan ruwa. Akan yawaita shan ruwa. Idan damuwa ce, sai a shiga cikin al'umma, wala Allah mutum zai ɗan samu raɗaɗi. Sannan mu sani duk duniya babu wani wanda yake samun abin da yake samu yake so. So za mu ringa haƙuri da duk irin abin da zai ringa bijiro mana.
Idan ɓangaren abin da ya shafi 'ya'ya ne, mu sa su a addu'a. In ɓangaren abin da ya shafi mijinki ne, ki sa shi a addu'a da niyyar Ubangiji Allah ya daidaita tsakaninku. Kuma idan wani abu yake miki na ƙuntatawa, ki addu'a Ubangiji Allah ya shirye shi. Babu mugunya addu'a, babu kuma rashin kunya. Haka nan idan matarka ce ta taso ka, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. In Allah ya ga dama sai ya kashe ta ka huta idan ta addabe ka ne. In ya ga dama sai ya musanya maka wadda ta fita. So amma ba a so mutum ya dinga kwana da wa'insu abubuwa. Idan aka ce farin ciki ya yi yawa, ko baƙin ciki ya yi yawa, ko tunani ya yi yawa, ko tsoro ya yi yawa, duk abubuwan da na lissafa wallahi za su hana ka bacci. Sannan duk wanda yake da matsalar bacci ya yi ƙoƙari ya zauna ya tambayi kanshi ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan da na lissafo. Ba haka kawai ba ne. Sannan a daina ɗaukar rayuwa da zafi. Yadda rayuwa ta zo maka, ka bi ta a haka. Kafi wani, wani ya fi ka. Kafin ka yi, wani ya yi. Kafin wani ya yi, kai ma ka yi. So a haka rayuwa take caccanzawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yau bayani muka yi yadda mutum zai magance ma kansa, ba magani zan ba da ba. Wannan shine salo na haƙiƙa, salo na amana, hanya ce ta ba da taimako. Don idan na zo na ce a yi amfani da kaza, ban faɗa abin da yake kawo kaza ɗin nan ba, ban ba da abin da ya kamata ba. Wannan shine salon da nake so mu ci gaba da tafiya a kansa. Wani lokacin zan ce a yi amfani da kaza ɗin, wani lokaci zan ce kar a yi amfani da kaza. Insha Allahu biyo mu cikin shirinmu na gaba, za ku ji abubuwa wanda za mu dinga kawo muku masu fa'ida sosai da kuma ƙayatarwa. Wanda duk suke da wayansu lalurori ko matsaloli ko shawarwari ko ma menene, za su iya kiran wayan da muka sa a nan a koda yaushe. In Allah ya so ya yarda, ƙofar a buɗe take. Taimako ne na al'umma, kuma muna addu'a dukkan waɗanda suke kallon wannan channel ɗin, da wanda suke sharing, da waɗanda suke addu'o'i, Ubangiji Allah ya sada mu gaba ɗaya a cikin lada. Naku har kullun Zakariya Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.